Na ce shiga ƙarƙashin gado, kin ce ba haka ba. Na ce to ki shiga wardrobe, kin ce ba haka ba. To shikenan, yanzu ga ban ɗaki, zo ki shiga in rufe ki in kulle kawai.
Ban me?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Maci amana, mayaudari. Dube ka kamar namiji, kamar mutumin gaske. Ka rasa wadda za ka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Amma fa gaskiya kana da ƙarfin hali.
Saboda na kawo ki gidana?
Sosai ma kuwa. Jarumtaka shi yake ƙara sa nake ƙaunar ka a cikin zuciyata.
Cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai munafiki ne, kai azzalumi ne. Dama an sha faɗa min saboda kuɗi na kake so na, saboda kuɗi na kake zuwa inda nake. Ashe haka ne? Ashe kai mugu ne?
Eh, to yanzu abin da nake so da ke yanzu, menene abin? Sai in je in ɗauko mata sai in kawo miki.
Wannan abun fa sirri ne. Ta ce min ko kai din ma kar in yadda ka sani. Ta ce ko in na zo in shiga direct in je in ɗauka mata abin nan in kai mata.
Ni da gidana wani abu kuma za a ɓoye min wani abin sirri a ciki? Mafiya ce, ki bari dan Allah yanzu za ta fi. Ta ce za ta shigo ne ta zo ta ɗauki abu. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki dan ƙara haƙuri kaɗan. Shiga, shiga mana, shiga mana.
Riƙe min wannan. Ka sa aljihun kuma ta ga bakon wayan hannunka kai ka
Na saka, na saka, na saka.
Rayuwa suke ɓata. Sabon salo, sabon salo, sabon salo. Kowa nashi salon yake nunawa ta hanyar da ya kwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke ɓata, wasu kan faɗa suke yaɗawa. Wasu kan salon salon birgewa, wasu kan salon salon ɓata, wasu kan salon salon kushewa. Sabon salo, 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 sabon salo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo. Kowa nashi salon yake nunawa ta hanyar da ya kwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke ɓata, wasu kan faɗa suke yaɗawa. Wasu kan salon salon birgewa, wasu kan salon salon ɓata, wasu kan salon salon kushewa. Sabon salo, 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 sabon salo. Sukan salon salon kushiya. Sabon salo, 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 sabon salo.
Gaskiyar magana, bani da bakin da zan iya miki godiya, bani da wata hanya da zan gode miki, illa sai da in ce kullum ina jinki a raina kina ƙara zama sabuwa. Illa dai abin da zan iya cewa, Allah ya bani damar da ni ma zan kyautata miki fiye da ni kyautata mini, kuma in ƙara ji a raina cewa Ina jin ki a raina fiye da yadda nake jin ki a baya.
Bana buƙatar godiyarka. Kalmar ƙaunar da ka ce kana yi min ma ita kaɗai ta wadatar da ni.
Haka ne to, amma kin san Hausawa suna cewa wai in kana da kyau ka ƙara da wanka. Dole sadakin kyauta, sadakin soyayya dole a ce akwai tukwicinta na musamman wanda zai ƙara danƙonta da ingancinta.
Na san da haka, da Allah ka daina faɗin haka. Idan kana faɗin haka sai in riƙa ji a raina tamkar baka yarda da abin da nake faɗa maka.
To ba haka nake nufi ba. Ki sa a ranki cewa gaskiya nake gaya miki kuma daga cikin zuciya take fita. Ni da burina da fata na shine Allah ya kai mu lokacin da zan rama miki irin wannan ƙauna da kike mini. In yi miki wani abu wanda ba za ki iya manta da shi a rayuwarki ba.
Amin ya Allah. Alaikum assalam.
Wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke ɓatawa, wasu kan faɗa suke yaɗawa.
Musaiba.
Wasu kan salon salon Wasu kan salon salon ɓatawa, wasu kan salon salon kushewa.
Ha? Lafiya?
Sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Yes! Target ɗin ya faɗa wallahi. Ga ta nan zuwa, ga ta nan zuwa. Ga ta nan zuwa, ga ta nan zuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wallahi ban taɓa tunanin zuwanki ba.
Allah ko? Sai kuma gashi na zo.
Gaskiya kin sauya tunanina sosai sosai.
To ai ko inda ni ce na dinga sauya tunaninka kenan. Dan buɗe min ƙofa in shigo kafin masu bakin iyayen nan su ƙaraso.
Ai a buɗe take ai, a buɗe take. Ashe ke ma kina tsoron masu bakin iyaye.
Ka san me? Ni fa ba wai tsoron mutane nake ba. Abin da kawai nake tsoro shine bakin mutane. Ina tsoron bakin mutane ne saboda duk abin da zaka yi ka guji bakin mutane saboda bakin mutane masifa ne.
Wannan maganar naki gaskiya ne. Gaskiya a cikin maganganunki na ɗauki darasi sosai. Yanzu ina muka dosa?
Bari in duba in ga inda ya kamata mu je ko?
To shikenan ba damuwa mu bari mu fara tafiya kina tunani.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo. Kowa nashi salon yake nunawa ta hanyar da ya ƙwarewa, ta nan ne zai burgewa.
Ya na ga kin tsaya cirko-cirko?
Ba komai anti.
To ki zauna mu ci abincin tare mana. Ban yi tunanin ganin ki a irin wannan halin ba.
Sannu da zuwa 'yan mata.
Yauwa, barka dai. Da Allah idan ba damuwa ina son zan yi magana da kai.
Kamar ya kina so za ku ɗan yi magana?
Magana Da ni?
Kin san shi ne? Yi maganar ki, muna sauraron ki.
Ba wai wani wuri za mu je ba, a nan nake son yin magana.
Faɗi mu ji.
Gaskiya dai malam na gane ka, amma ya kake abu kaman baka san ni ba?
Kin san ni?
What?
Kai, ina. Gaskiya ban san ki ba, ban san wannan fuskar taki ba, ban taɓa ganin ki ba. Maybe dai wani kika sani mai kama da ni. Ko ba ka ba?
Nusaiba, wannan wace irin magana ce mai kama da wasan yara? Ya faɗa miki ba shi ba ne, ki yarda da maganar sa mana.
Da gaske anti na san shi.
Tunda ya faɗa miki ba shi ba ne, ba shi ba ne.
Dalilin yadda da haka ne na kasa samu.
Ko ki samu dalilin haka ko akasin haka. Wannan dai ba shi ba ne, kuma kowa na da mai kama da shi.
Shi ke ne anti, tunda kin faɗa haka. Amma gaskiya kamar nasu ya ɓaci. Babu abin da ya raba su da wancan. Kawai dai abu guda ɗaya ne na fuskanta wanda wannan yake da shi wanda wancan bai da shi.
Mecece bambancin?
Duk da ba sanin wannan na yi ba, amma ko a kallon ido wancan ya fi shi kuɗi.
To tunda ya ce ba shi bane, sai ki yarda da magana.
Haka ne, shikenan, na yarda.
I think kowanne ya isa ya sake fahimci cewa da ni da wanda kike tunani akwai bambanci.
Haka ne, shikenan, na yarda.
Tunda kin yarda, ki zauna mu ci abinci.
To shi kenan. Bismillah.
Ah, hello? Ƙawar arziki, ya kike?
Ina lafiya ƙawata, akwai wani sabon labari mai daɗi sosai.
To fesa min in ji.
Na san kina falo, domin idan kina ɗaki ba zan ji muryanki haka ba. Ki shiga ɗaki sai na faɗa miki.
To bari in shiga ɗaki sai ki fesa min in ji.
Yauwa ƙawar arziki, na san idan na faɗa miki za ki ji daɗinsa sosai. Kin san na menene?
A'a, sai kin faɗa.
Video call za mu yi ta WhatsApp.
To shikenan, ɗan ban minti kaɗan, yanzun nan zan shiga ɗaki don in ji wannan labarin mai daɗi. To shikenan, zan shiga yanzu.
Salo, sabon salo.
Ina zuwa da Allah, ɗan ban minti 5. Yanzu zan fito.
Okay.
Nana, ki zauna ki ci abinci.
Nunawa ta hanyar da ya ƙwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke ɓatawa, wasu kau faɗa suke yaɗawa. Wasu kau salon salon birgewa, wasu kau salon salon ɓatawa, wasu kau salon salon kushewa.
Tunda kin san haka, me yasa kike tunanin cewa zan amince da maganar ki bayan kin san cewa maganar za ta cutar da ni?
Kusan haka ne idan har tayin da na maka na gagara samunsa.
Gaskiyar da ke cikin ciki na ita nake gaya miki.
Ka sani cewa ina da abubuwan da zan yi da zan tarwatsa farin cikinka. Shin idan na yaka ya kake ji?
A duk lokacin da ƙawarki ta gane irin abin da yake shiryawa, ki gaya mani me za ta ɗauka? Kin fi kowa sanin halinta, kin fi kowa sanin ya zuciya take.
Zan yi togaciya kafin zuwan wannan ranar.
Nana, a baya na yarda da mata, amma idan na ƙara yarda da mata da kaidinsu a irin wannan lokacin da nake, hakan na nuna cewa kenan ni bami ne daƙiƙi wanda ban san waye ni ba.
Ina da buƙatar sanin matsayin zancen da muke a yanzu.
Matsayin zance na riga na gama gaya miki. Ba zan aikata ba, ba zan aikata ba, ba zan aikata abin da kike so ba.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abin da na gaya miki shine amsa. Ko ki yarda ko kar ki yarda, abin da kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bami ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Oh, haka ka faɗa? Haka ka ce? Ka saurari abin da zai biyo baya.
Look, ban san ta yadda zan yi miki bayani ki fahimci cewa wanda kike alakantawa da ni ba ni ba ne ba.
Shi ɗin ai ba wani ba ne, saurayina ne shi.
Ayya, Allah sarki.
Kamar ce taku ta yi yawa, komai naku iri ɗaya, hatta muryan kuma ɗaya.
Ina mai baki tabbacin cewa ba ni ba ne ba. Kawai dai kina tunanin wani abu ne a matsayin wani.
Don Allah ka yi haƙuri. Mamakin ganinka da na yi shi yasa na yadda wayata. Don kamannin naku ya yi yawa ne.
Allah sarki, ni kaina na ji miki mai ji mun jefar da wanki saboda abu ne wanda yake kamar zai taɓa zuciya a ce kaga wanda kake so kake alakanta kanka da shi a wani guri. Amma dai gaskiyar magana shine ba ni ba ne ba. Let me have you.
Ah, me nake ƙoƙarin gani haka?
No, ba wani abu ba ne ba, wayanta da ta jefar nake ƙoƙarin in ɗauko mata.
Ba dai zancen da na kashe ba ne take ƙoƙarin dawo da shi baya, don na santa da nacin magana.
No, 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 ba wannan magana take ba. Ke ma banda abinki, duk wanda zo taraka sarauniya, ai sarauniya ɗaya ce yayi. Eh? Zo na ki ci abincin ki. Ah, Hajji Nusaiba, ke ma zuba mana to. Ai ba sa mana ido zaki ba, ko ke ma sai ki zuba sai a ci abincin baki ɗaya tare. Kin san cin abinci cikin jama'a a addinance yana da albarka ta musamman. Ke ma ki zuba abinci mu ci abinci.
Ba damuwa, na ƙoshi.
To ai kenan.
Ta. Ni magana da ta kawo muku. Ina jin ka.
Sabon salo, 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 sabon salo.
Kamar na baka 800,000. 800,000, Alhaji. A ɗauka min mota 50,000.
To, kun dai ji, alhamdulillah. Yanzu kun dai ji ko? Kun ji da kunnen ku. Shi sa na ce gwara in yi rikodin. Muna waya da shi na latsa rikodin na kwafi muryarsa tsaf. Gashi yanzu kun ji ya danka mata 800,000 ya tura mata, haka ya antaya mata account ya bata naira 50,000. To yanzu dan Allah dan Annabi, in ban da rashin imani irin na DJ, ko da a ce convoy za ta yi daga inda ta taho 10,000 10,000 drop dai daga Kaduna, ai ta zo Kano mota biyar, amma ba wanda ta nema ta ba ko sisi. To ni abin da ya fi bata min rai, wai ce min taima bai bata kuɗi. Na fa fita sanin Alaji, wallahi Alaji kalamu wahid ne, kaifi ɗaya ne, magana ɗaya ke, in zai yi zai yi, in ba zai ba shi dar ne. A banza karo ma ta ba da kai, ballantana kuma ta ci sadaki. Eh, mutumin da haka ba a bashi ba ma ya bayar, to ina ga kuma an bashi. To kun dai ni na fita kin ku, na gaya muku ne dan ku ji. Yawwa.
Lallai Mariya nan ta ma raina mana hankali. Mu za ta mayar ƙananan 'yan iska?
Rabu da ita kawai. Wallahi sai mun nuna mata ba a cin amanar mu a wanye lafiya.
Wannan dai ya kamata ku ɗauki mataki. Shine abin da zan gaya muku, saboda dalili dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya, ina gaya miki da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya, saboda kin san su da ta samu kuɗi shi take zuwa ta kai wa su kama ɗaki, iya askinsa kawai da kitsansa da ake yi, billahi lazi sai a kashe 12,000. Ina kuɗi za su zauna mata? ATM ɗinta ba hannunsa yake.
Haka lallai sai ta karɓi hukunci daidai da abin da ta aikata.
Good translation. Shi sa nake son ki hukunta ta. Wallahi ni in na ganta da kaina, wallahi ni zan fara kwarfe ta. Ni in na ganta ne zan fara barar da ita. Wallahi ina ganta sai ai ni ta ci amana baki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Haka yanzu babu inda zaka je, zama zaka yi sai an yi wannan rigimar a gaban ka.
To da wai sallah kafin ku gama na idan tunda kin ga lokacin azhar yayi, sai kada in zo ina haɗa bi.
Wai me ke faruwa ne?
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
Me ke faruwa ke tambayar mu? To wannan shine an san tambayar da kika yi mana. BBC.
Na.
Ina rakwada din da kuka yi da Alhaji, kunna mata.
Ai ne wajen tasowa ma ina ji na dan na ya gudu.
Malam aka ce ka kunna da Allah can aji.
To tarkon alƙali ba fa da ke muke magana ba, tana tambaya ta abu ne fa.
Eh, ka je kunna ta ji abin da ka kunna mana.
To abin da yake cikin da yana nemo wannan din na nuna muku, dole kuka yi mun na nuna muku.
Yacce ka nemo shi haka zaka ƙara.
To inda ya ce na nemo shi ne, ko in baki ki caje da kanki ki gani.
Kai, abin da ka sa mana yanzu magana da kuka kai da Alhaji zaka sa mata ji.
Sai da jaddadawa kike abin nan ni da ke maka yi shi, kuma ni ba da gulma na faɗa ba, ban cewa yadda ba zan kunna ba, amma na ga sai daddaga murya ake.
Saboda ita ma ta ji me aka ce.
Sister, ya hanya ya kamata a least a musulunci ma mutum da ya zo kai maka kyakkyawar karɓa, ko ba ku amsa mata sallama ba, magana kuke a kunna, ai sai a kunna din. Amma inda kun ji shawara ta misali me ai mata bayani mana, amma kina abin nan kina bata ranki, ni ba zan ji.
Shi kawai.
Ita rayuwa wani lokacin abin da yasa ake barin halak dan kunya, kana tare da mutum kai ma baka san gobe kaddara ka ita kaddara ai rami ne, in ta zo sai ta shiga gurin ta ta zauna. Shi ne ai gashi ku ji.
Abin da na ce ka siyo min ka siyo?
Na siyo.
Tuwon shinkafa da miyan taushe da naman kaza.
Komai da komai.
Kai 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 kai, Alhaji dakata, baka ga ta cin kaza ba, na rantse da Allah zan saba maka akan wannan al'amari.
Me bara?
Ka ja mun bala'i haka, me ma bai faru ba. Ka sayar mun da bargurbin bage-bagen simintin ka. Ka ce mun siminti ne mai inganci da aminci. Mun je mun duba takallaba siminti, ashe banzan siminti ne. Ka sani asara, duk mutane sun damun da shi. Wallahi ba zan yi asara ba sai ka biya ni kuɗi na.
Ka san takalar ba su nan ni fa sani akai akai ne ma na ɗibi kuɗi na ranka ta kaf na shiga nasa. Sana'a ta gwangwan ne wanda na gada kaka da kakanni.
Kuma mun zo. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Na zo na sita kalallaba cement a gurin ka, ana gina min gida, gidaje da plaza, sai da aka zo za a gina za a saka rafta gaba ɗaya gidaje ya rushe. To wallahi tallahi ni ba zan ɗauki asara ba. Dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. A shi daman duk siminti naka holoko ne.
Block fa wannan aka yi da shi fa, daga block ɗin za a yi sai ya rushe.
Alhaji Garba, wannan takarar laba simin fa ka san ba sana'a ta ba ne. Yaro na ne ya zo ya bani shawara cewa in shiga. Wan kai?
Alhaji.
Wani irin sakarci ne wannan haka?
Wallahi Alhaji, takaici ne ya kama ni. Kar a yi asara biyu, ga asaran kaza, ga kuma asarar kamfani da za a yi na kuɗaɗe.
Wani Allah. Sha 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 kawai.
Kaga fa wannan kai da shi ne wannan ya shafa.
Alhaji, ni kana ɓata lokaci.
Biya mu.
Billahi lazi.
A'a, ku dakata, ku dakata. A'a, me yake faruwa?
Wallahi ya sayar mana da siminti ne, simintin nan wai takalallaba siminti. Mara inganci da aminci.
Alhaji, wa ya gaya maka ana shiga sana'ar da ba a santa ba da ka?
Wallahi.
Alhaji, kuma ka ɗibi dukiyarka ka je ka zuba a wani ban taɓa ma jin sunan wannan simintin ɓoye takalallaba ko?
Sabon kamfani ne aka ce.
Kai, subhanallahi. Alhaji, ga siminti nagari mai inganci wanda ake abubuwa na zamani, gine-ginen zamani da su, Alhaji.
Wani siminti ne wannan?
A simintin Dangote mana.
Dangote?
Dangote. Ni zan kai ku wajen babban dilansa, Al Ismail Trading and General Market. Zan kai ku a nan ne za ku je ku samu simintin Dangote mai inganci, zai yi shekaru dubu annabi dada. Idan za ku yi ginin gida ko kamfani ko makaranta ko kuma plaza ko kuma duk wani abu da kasan ana gina shi da siminti, to ku yi amfani da simintin Dangote mai inganci. Saboda ginin ku zai yi karko mahadi kature. Haka filasta idan kuka yi da simintin Dangote za ka gan shi luwai-luwai, wanke idan mai kallo. Idan kuma bulok ne, to ka yi amfani da simintin Dangote saboda za ka ga bulo ɗinka ya yi dimir-dimir, diddigba kamar dutse. Don haka ina kira ga 'yan kasuwa da ku dinga amfani da simintin Dangote domin ingancin shi da ƙarkon shi. Za ku iya samun simintin Dangote a gurin babban dilansa, Al Ismail Trading and General Market. Ɗan kasuwa ne wanda yake sai da simintin Dangote a farashin sari, kuma muna da motoci masu inganci a wannan kamfani wanda za su ɗauki kayanka su kai maka duk wani lungu da saƙo hankali kwance. Za ku iya zuwa ku same mu kai tsaye ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan lamban waya. Suna haba-haba da abokan hurɗan kasuwancinsu, lale lale marhaban. A Al Ismail Trading and General Market akwai nau'in kala-kalan simintin Dangote, akwai Blow Master, akwai 3X, sa'annan akwai Falcon. A garin Jos za ku iya samun Al Ismail Trading and General Market a babban ofishinmu da yake kan titin Bauchi Road, opposite Red Cross, ko kuma ofishinmu da ke garin Bauchi wanda yake kan titin Gombe Road, opposite Dangote Cement Depot. Dangote Cement mai inganci.
Me zan baki?
Kafi ni sani.
Na faɗa miki babu abin da zan baki.
Kada ka ɗauki abin da kanka ba zai iya ɗauka ba.
To, ki riga da kin san girman kaina, kin san abin da zan iya ɗauka da abin da ba zan iya ɗauka ba.
Ina fa da sharruka masu tarin yawa wanda idan na baje su babu wanda zai ji daɗin baje su da zan yi.
Bari in gaya miki, duk abin da zaki ki je ki, hanya a buɗe take, ni na shirya.
Haka ka ce?
Ba na tsoron duk abin da zaki ki je ki, in baki ba ke baki cika yar halak ba.
Ko? Lallai kwa jagwa, sai na nuna maka ni ba kanwar lasa ba ce, kuma wallahi sai na tauna aya domin tsakuwa ta ji tsoro.
Wasu kausalan salon birgewa, wasu kausalan salon ɓata, wasu kausalan salon.
Pretty kenan.
Alhaji kenan.
Ina fatan dai ba ni zaki zuba ba ko?
Wallahi kai zan zuba ma.
A to gaskiya kaɗan zaki samu.
Kaɗan kuma?
Ai mana.
To ba damuwa, ko ma dai kaɗan ne ai ka sha, tunda kai baka son cin abinci.
Duk abincin da kika bani na ci ɗin nan?
Da gaske ne yau ka yi ƙoƙari ka ɗan samu ka ci abinci ba kamar kullum ba.
Haka ne, na sani. Ni ma abincin zai yi min amfani, amma ni gaskiya kaɗan zan sha wannan mineral ɗin dan kawai karki ce ban sha ba ne.
Ba damuwa, ka sha. Ka san na fi ka buƙatar rayuwarka. Zama da ni zai sa ka canja. Zan koya maka abubuwa da dama. Ka san koyaushe farin cikin ka shine na.
Na amince, tunda abin da zaki yi ba wani abu ne da zai takura ni ba, kuma ni ma zai amfana daga baya.
My dear kenan, na gode. In Allah ya da zan baka kula fiye da wanda na baka a baya.
Idan har ya wuce yanzu, to ya abin zai zama kenan?
Ka saka idanu ka sha mamaki.
To kin sa abin da zaki yanzu?
A'a.
Ba ni akan numban ki. Saboda ba ni da akan numban ki. Dalili kuwa zan dan sa miki wani sako ne. Kuma yau na canja wata sabuwar waya.
Haba my dear. Yaushe yaushe ka bani kuɗi jiya jiya ka tura min kuɗi.
A'a, kada ki hana ni abin da na yi niyya. Ainihin kasancewa ta da ke kin yi min abubuwan da ya kamata ma miki abin da ya fi haka wallahi.
To ba damuwa ka in sa.
Haba ko ke fa pretty. Gashi.
Gashi.
Yawwa pretty ko ke fa. Eh.
My dear, wa'annan kuɗi masu yawa haka kuma fa.
A'a. Ai girman ki ne wallahi.
A gaskiya na gode.
Salon kushiya. Sabon salo, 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 sabon salo.
Hello?
Kai ne wanda Fina ta aiko ka an shi sakonta ko?
Eh, ni ne. A na za mu haɗu.
Ok to, bari zan tura maka ta yadda za mu haɗu. A wannan layin zan tura ma?
Ok, ka tura ta nan ba damuwa.
Ok to, dalla za ka yi sauri fa yanzu zan tura maka. Saboda za ka zo ka ansa saboda zan wuce, sauri nake.
Ok, yanzu zan ƙaraso insha Allah.
To, bari in tura maka yanzu da Allah ka yi sauri.
Gaskiya idan na ce zan faɗa miki irin adadin farin cikin da nake ciki a yanzu, ina ganin kamar ba zai iya kwatantuwa ba.
Allah ko?
Wallahi.
Duk dan saboda mun kasance tare?
Kin san mutum yana kasancewa cikin farin ciki wasu lokutan mara misaltuwa.
In dai ni ce za ka samu fiye da haka daga gare ni.
Idan har hakan ya kasance, a gaskiya zan faranta miki rai mara misaltuwa mara adadi.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo.
To shi kenan. Za mu gani ai. Da Allah in ka je can gaba kaɗan ina son zan karɓi wani abu.
Me kuma za ki karɓa nan?
Ka dai kar ka damu in dai ka je wurin ka ɗan faka da Allah sai ka raka ni ko?
To shi kenan bari in yi fakin daidai nan wajen haka.
To shi kenan. Shalele shalele.
Kai, ai kina burge ni.
Allah.
Ma dan kaɗan.
Wasu rayuwa suke ɓata, wasu kau faɗa suke yaɗawa. Wasu kau salon salon birgewa, wasu kau salon salon ɓatawa, wasu kau salon salon kushewa. Sabon salo, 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 sabon salo.
Ku dakata, ni ma ina da tonan asirin da zan yi akan Halisa. Ke ma Halisa, yau zan tona miki asiri. Kin manta lokacin da kuka je kuka hadu da Alhaji Babba ya baki kuɗi, kika ki faɗa ma kowa? To yau mun hadu da shi ya faɗa mun. Ya ce ya baki kuɗi kuma kika ki gaya mana. Don haka ba ni ne kaɗai na fara wannan abun ba. In hukunci ne ita ma ya kamata a hukunta ta.
Biri.
To sai me? Idan ma na ci ba gumina na ci ba?
A guminki kika ci, sannu iloka. Sannu iloka, kin ci guminki. Dama ya biri ya kama da mutum. Wallahi ni tunda kika shigo cikin mama ban yadda da ke ba. Wallahi dama ni hankali na bai kwanta da ke ba. Yanzu ke kin san kin ci wannan maƙudan amma ka zo za ta tsaye ni da ke. Ko saboda kin Allah irin naki.
Kaga da Allah kaka gaya magana, wata rana idan na je na ci ai har da kai muke ci ko? Ko ba da kai ba?
A a a kar ki mun shari. Wallahi ƙarya take, ko na wanki ba ban taɓa karɓar naira a hannunta ba. Ai ban yi kama da matsiyaci ba. Ni fa nake haɗa miki rans ɗin nan.
Za dai ka faɗi gaskiya kai ma dai a hankali.
Kuɗin fa da kika samu kika sayi vibe ɗin ma fa ni ne fa na mai haɗa miki runs ba kika samu. Ku da kun yi kawalai butulci, kun saba ku riƙe wa kawalan ku butulci.
To amma dai kai ma yar gezinan da kake sa ai duk da kuɗin ne kake sakawa.
Ai ni ban taɓa kushe sana'ata ba.
Sanadinmu ne dai ai.
Ni alfahari nake ma a kira ni kawali in baki sani ba. Ji nake ina jin daɗi kamar mai gasa nama ne a zuwa ce sarkin fawa haka nake ji.
Kuma sai me dan kin zo kin faɗa?
Sai abun kunya.
Akwai wacce take ban ci ban sha.
Sai abun kunya. Mu za ki yawo mun kika ci, kin cuce mu, kin ci amana mu, ashe ke ma munafuka ce. Ana ganin ki haka sun kin har da zakewa. Ka Allah wajen cin.
Wato ke da irin abin da take ma aikata, wato ɗazu ana magana kika zaƙe kika sa baki har kina cewa za a ɗauki mataki akan
Ni ba ku dakata ka ku gaya min magana nan, ina tunanin idan ko da 2000 mutum yake nema ba wanda zai bashi, duk kowa ɓoye kuɗaɗen sai.
Kar ki sake ki mura shi kunya a gidan nan suna yake ɓaci.
Rainin hankali.
Ke ce dai 'yan rainin hankali a
Ni?
Ni ba rigima ce tsakanin wannan ba, wallahi ina da iska kuma iska ta tashi sai ni tsirara.
Munafiki kawai. Munafiki.
Munafiki, akwai munafikai irin ku, kun ci amana.
Wani cin amana?
Kun ci amana.
Ke ma 'yan rainin hankali. Ai 'yan rainin hankali.
Ke bari na fi ka.
Ya zaki mun haka?
Lallai ka cika ƙaramin ɗan iska. Wani irin kallo kake mana? Ba kai ba ne kace kai ka cika ɗan wasa ba? Za ka yi playing role akan mu dukan mu uku? To duk abin da kake faɗa, muna jin duk wani abin da kake faɗa.
To duk abin da muke faɗa da kai suna jin mu. Kar ka ji mamaki.
Wai ni dan Allah in tambaye ka, wai me ka ɗauke mini? Me ka mayar da mu?
To na ji, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Ni shikenan, dan Allah, ni to ku yi haƙuri dan Allah. Ni daga yau ma in Allah ya dama ni wannan na fita harkar ku dan Allah.
Dakata mun.
Eh?
Ai da mun ta munafiki kyau take bata karko. Kai har kana da zumman da za ka yi playing akan mu ne? Baka da shi kuma kayi ƙarya.
Faɗa mishi dai.
Ni kawai to shikenan, ni dama kin ga saboda
Shikenan ina zaka? Ai babu inda zaka je. Kana tunanin ka ci bilis? Ai ba abin da ka ci in dai a bilis ne. Tafiya za mu yi kafar mu kafar ka.
Ai mu da kai mutu ka raba.
Mutu ka raba takalmin kaza. Ba dai ɗaya ba, yanzu ga uku, ai muje.
Ka zo ka wuce mu tafi.
Ba damuwa.
Yau ina za mu je kenan?
Eh to.
Gidan ubanki zaki je. Macijiya wacce ba ta ramin kanta?
Haba ƙawata.
Yi wa mutane shiru. Kin bani mamaki wallahi. Ban taɓa tunanin zaki min irin wannan ba. Na san kin san ni ciki da waje. Ashe dama zaki iya zagayowa ki ci amana ta? Abin da kike wa mutane a waje shine zaki dawo ki min? To ki sani idan mutane suna barin ki to wallahi ni ba zan bari ba.
Haba Asiya.
Yi wa mutane shiru tun kafin ranka ya ɓaci. Har daɗin bakinka ai, saboda da baka biye mata ba da duk wannan abun bai faru ba. Kuma wallahi ka sani sai ka fuskanci hukunci mai tsanani, maci amana.
Ƙawata, ai baki ga komai ba, da ke kika ga abin da na gani, wallahi da sai jininki ya hau.
Za ta iya yin komai in dai wannan yar iskar ce. Ka saurare ni, daga rana irin ta yau ba za ka ƙara aikata abin da ka yi min ba. Maci amana kawai.
Ikon Allah. Wani kofi na garin caɓa ce? Eh, me yake faruwa ne? Ki faɗa mana mana Fina, me yake faruwa, menene ya faru?
Abubuwa marasa daɗi za su faru nan da minti kaɗan wallahi.
Kamar ya? Ba amsa muke so mu ji.
Kowa nashi salon yake nuna.
Hello? Hello? Kai ne nake gani a zaune?
Eh, ni ne.
Okay.
Amma wasu wankiya suke nuna, wasu rayuwa suke ɓata, wasu kan faɗa suke.
Barka dai.
Barka dai.
Wasan.
Ya yau?
Lafiya kalau.
Sannu da zuwa. Yawwa, sannu. Kai ne wanda Fina ta aiko?
Eh, ni ne.
Okay. Sannu da zuwa.
Yana kamar kana tantama ne?
A'a, ba tantama nake ba.
Okay.
Eh.
To ina saƙon yake?
A saƙon yana tattare da ni.
Okay.
Kar ka damu.
Okay ta. To shikenan, ba damuwa.
Yawwa. Ah.
Ina bai lafiya?
Lafiya kalau.
Ɗazu na yi live video a account ɗina na Facebook na asalin. Na gaya ma mutane cewa account ɗin da Jaga yake amfani da shi ba ni bace. 'Yan damfara ne kawai suke yi don su karɓi kuɗin mutane.
Fina, ya za ki yanke irin wannan ɗanyen hukunci haka?
Dama mu muna neman irin ku ne masu hacking ɗin account ɗin mata, irin abubuwan da kuke amfani da sunan mata kuke cutar mutane a cikin social media. To duk hacking ɗin da kuke yi, duk wannan kuɗaɗen da kaci ko kuma ku kuka ci, za ku dawo da shi.
Yalla bai, wallahi abin ba haka yake ba. Yalla bai, abin ba haka yake.
Yi shiru! Ya yake?
Ai dama na gaya mashi gaskiya. Sai na aikata mummunan aiki.
Fina, ba kya tunanin wannan katobarar da kika yi ya shafe mu?
Babu abin da zai shafe ni. Ai dama na gaya mishi sai na ɗauki mummunan mataki akan abin da ya yi.
Haba Fina, haba Fina, haba! Me miki da zaki yanke irin wannan ɗanyen hukunci?
Gaskiya wannan abin da kika yi is unfair. Gaskiya.
Officers, ina kuke? Ku zo.
Abin da na ce ka siyo min ka siyo?
Na siyo.
Tuwon shinkafa da miyan taushe da naman kaza.
Komai da komai.
Kai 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 kai, Alhaji dakata, baka ga ta cin kaza ba, na rantse da Allah zan saba maka akan wannan al'amari.
Me bara?
Ka ja mun bala'i haka, me ma bai faru ba? Ka sayar mun da bargurbin bage-bagen simintin ka. Ka ce mun siminti ne mai inganci da aminci. Mun je mun duba takallaba siminti, ashe banzan siminti ne. Ka sani asara, duk mutane sun damun da shi. Wallahi ba zan yi asara ba sai ka biya ni kuɗi na.
Ka san takalar simintin nan ni fa sani akai akai ni ma na ɗibi kuɗi na ranka ta kaf na shiga nasa. Sana'a ta gwangwan ne wanda na gada kaka da kakanni.
Kuma mun zo. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Na zo na sita ka lallaɓa siminti a gurin ka, ana gina min gida, gidaje da plaza, sai da aka zo za a gina za a saka rafta gaba ɗaya gidaje ya rushe. To wallahi tallahi ni ba zan ɗauki asara ba. Dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. A shi daman duk siminti naka holoko ne.
Block fa wannan aka yi da shi fa, daga block ɗin za a yi sai ya rushe.
Alhaji Garba, wannan takarar laba siminti fa ka san ba sana'a ta ba ne. Yaro na ne ya zo ya bani shawara cewa in shiga. Kai?
Alhaji.
Wani irin sakarci ne wannan haka?
Wallahi Alhaji takaici ne ya kama ni. Kar a yi asara biyu. Ga asaran kaza ga kuma asarar kamfani da za a yi na kuɗaɗe.
Wani ala. Sha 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 kawai.
Kaga fa wannan kai da shi ne wannan ya shafa.
Alhaji ni kana ɓata lokaci. Billahi lazi.
A'a, ku dakata, ku dakata. A'a, me yake faruwa?
Wallahi ya sayar mana da siminti ne, simintin nan wai takalallaba siminti. Mara inganci da aminci.
Alhaji, wa ya gaya maka ana shiga sana'ar da ba a santa ba da ka?
Wallahi.
Alhaji, kuma ka ɗibi dukiyarka ka je ka zuba a wani ban taɓa ma jin sunan wannan simintin ɓoye takalallaba ko?
Sabon kamfani ne aka ce.
Kai subhanallahi. Alhaji, ga siminti nagari mai inganci wanda ake abubuwa na zamani, gine-ginen zamani da su Alhaji.
Wani siminti ne wannan?
A simintin Dangote mana.
Dangote?
Dangote. Ni zan kai ku wajen babban dilansa Al Ismail Trading and General Market. Zan kai ku a nan ne za ku je ku samu simintin Dangote mai inganci, zai yi shekaru 1000 annabi dada. Idan za ku yi ginin gida ko kamfani ko makaranta ko kuma plaza ko kuma duk wani abu da kasan ana gina shi da siminti, to ku yi amfani da simintin Dangote mai inganci. Saboda ginin ku zai yi karko mahadi kature. Haka filasta idan kuka yi da simintin Dangote za ka gan shi luwai-luwai wanke idan mai kallo. Idan kuma bulok ne, to ka yi amfani da simintin Dangote saboda za ka ga bulo ɗinka ya yi dimir-dimir diddigba kamar dutse. Don haka ina kira ga 'yan kasuwa da ku dinga amfani da simintin Dangote domin ingancin shi da ƙarkon shi.
Za ku iya samun simintin Dangote a gurin babban dilansa Al Ismail Trading and General Market. Ɗan kasuwa ne wanda yake sai da simintin Dangote a farashin sari, kuma muna da motoci masu inganci a wannan kamfani wanda za su ɗauki kayanka su kai maka duk wani lungu da sako hankali kwance. Za ku iya zuwa ku same mu kai tsaye ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan namban waya. Suna haba-haba da abokan hurɗan kasuwancinsu, lale lale marhaban. A Al Ismail Trading and General Market akwai nau'in kala-kalan simintin Dangote, akwai Blow Master, akwai 3X, sa'annan akwai Falcon. A garin Jos za ku iya samun Al Ismail Trading and General Market a babban ofishinmu da yake kan titin Bauchi Road opposite Red Cross, ko kuma ofishinmu da ke garin Bauchi wanda yake kan titin Gombe Road opposite Dangote Cement Depot. Dangote Cement mai inganci.
Sabon salo, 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 sabon salo. Ba maza ba har mata duka sun canzo salo. Yaudara da ƙarya duka yau sun bulbulo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.